إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba ko 22 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 11 ga watan uku shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a garin Kano. Sa'annan a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka da muke karatun Alkur'ani don neman lada da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan ba ku manta ba, har yau dai muna cikin Suratu Taha. Jiya mun tsaya kan aya ta 114, a yau za mu ɗora kan aya ta 115. Kamar ya karanto mana jiya ƙarashin sharhi kaɗan na ayoyin da suka wuce, magana ta cewa wa qur rabbi zidni ilma. Ƙarshen ayar kenan, wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji ka ƙara man ilimi. Wannan annabi ake umarta cewa zidni minka ilma, ya Allah ka ƙara man ilimi daga gare ka. Malaman tafsiri sun ta sharhi da bayani ƙarƙashin wannan ayar cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha take cewa lam yazal sallallahu alaihi wasallam fi ziyadatin hatta tawaffahu Allah azza wajal. Annabi ko bai gushe ba, Allah na ta ƙara masa ilimi har sai da ya koma zuwa ga ubangijinsa. Ana kullum cikin ƙara masa ilimi ake cikin wannan shekaru 13 a Makka, 10 a Madina. Kullum annabi ana sauka masa da wahayi, shi kuma yana karantar da sahabbansa abin da ake saukan masa na wahayi. Wannan shine ilimi, ilimi da za a ce a koya maka sannan kuma kai a ce ka koya ma wani, shi ke tabbata. Wannan ilimi shi kaɗai wato annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ya nemi ƙari. Malamai suka ce bai ce Allah ƙara man kuɗi ba, rabbi zidni malan, Allah bai gaya mai haka ba, rabbi zidni duk a'a, kawai rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma, ya Allah ka ƙara man ilimi. Malamai suka ce wannan ke nuna falalar ilimi akan komai. Shi yasa farko da annabi wahayi na farko da aka yi mai akan ilimi ne, aka ce iqra, tashi kai karatu. Kaga da karatu ne al'umma take ilimi, da shi al'umma take zama al'umma mai amfani. Yasa duk in muna neman ci gaba da neman mu sami ɗaukaka, da mu koma ilimi, musamman ilimi na addini. Shi ilimin addini shine zai saita rayuwarka, ka san haƙƙin Allah a kanka, haƙƙin manzo, haƙƙin mahaifanka, haƙƙin iyalinka, haƙƙin ‘'ya'yanka, haƙƙin abokan zamanka, Haƙƙin abokan mu'amala ka ta kasuwanci, ta zamantakewa, duk da ilimi ake sanin wannan. Sannan ilimi na rayuwa malamai sun ce zai iya shiga, ilimi na likitanci, ilimi na injiniyanci, duk waɗannan ilimomi da suke taimaka ma rayuwar ɗan adam za su iya shiga ƙarƙashin wannan wa rabbi zidni ilma. Amma babban abin da ake magana ilimi na addini, domin shine ilimin da zai haska maka yadda za ka rayu, ka koma ka sami rahamar Ubangiji, ka shiga aljanna. To mu ma yanzu abin da ya kamata kenan, mu ta neman Allah Ubangiji ya ƙara mana ilimi. Sai dai annabi na neman ilimi mai amfani. Eh, yana neman ilimi mai amfani. Salullaha ilman nafi'an wa ta'awwazu min ilmin la yanfa. Cikin hadisin Ibn Majah, annabi ya ce ku roƙi Allah ilimi mai amfani, sannan ku nemi tsari da Allah daga ilimi mara amfani. Ilimi mai amfani, ilimin da zaka san yadda zaka bauta ma Allah, ilimin da zaka san yadda zaka zauna da al'umma, ilimin sana'a, ilimi, duk waɗannan ilimi mai amfani kenan. Ilimi mara amfani, ilimin da za ka yi baka yi aiki da shi ba, ya zama hujja a kanka gobe alƙiyama. Sannan ilimin da za ka yi na tsafi, na sihiri, na camfe-camfe, ilimin da za ka yi yadda za ka koyi yadda za ka cuci al'umma. Yau masu koyin ilimi na ya za a yi damfara, ya za a saci kuɗin mutane a intanet, ya za duk wannan ulum ne wanda suke marasa amfani, masu su zai kai su zuwa ga wuta gobe kiyama in ba su tuba ba. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu. Haƙiƙa mun yi alƙawari, wasu malaman suka fassara suka ce wasiya, wasu suka ce a'a, umarni ne. Ahidna a nan mun yi umarni zuwa ga Adama min qablu, tun gabanin wato abin da ake gaya ma manzo a nan kenan. Ba nasiya, sai ya manta da abin da aka yi masa umarni ko aka yi masa wasiya. Walam najid lahu azma, ba mu sami wato ƙarfin wato ainihin kuzari da ƙarfi na riƙe abin da aka bashi na wannan alƙawarin ba, ko kuma ba a sami haƙuri tare da shi ba, shine azman. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sannan muka ce ma mala'iku ku yi sujuda ga Adam, fasajadu illa iblisa aba. Gaba ɗayansu suka yi sujuda mala'iku, sai Iblis shi kan aba, ya ƙi, wato ya ƙi yin sujuda. Wa qulna, muka ce ya Adam, ya kai Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, wannan lallai maƙi ne gare ka kuma maƙi ne ga matarka. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kada ka yadda ku yi wato ainihin sakaci ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, daga nan sai ku wahala, sai ku shiga cikin wahala, cikin taɓewa. Wannan kisa, kamar yadda Ibn Kasir ya nuna, bayan wancan kisoshi da muka ji, yanzu kuma magana ne akan labarin Adam alaihi salam, tun daga farko halittarsa da kuma bayan abin da aka yi masa na alkawari. Bayanin halittarsa ya zo a wasu surorin, kamar yadda Ibn Kasir ya ce wajen sura guda shida, ko ina jin shida kenan, aka yi bayanin kissar Adam alaihi salam. Akwai cikin suratul Baqara, cikin Baqara aya ta 30 zuwa ta 38, an yi ba mu bayani na kissar annabi wato Adam. Sannan sai cikin suratul A'raf, cikin suratul A'raf Ita kuma daga aya ta 11 har zuwa aya ta 24, duk bayani ne na ƙissar Adam alaihi salam. Sannan sai a cikin wato Suratul Hijri, ita ma an bayani na ƙissar shi Annabi Adam daga aya ta 28 har zuwa ta 40. Sai kuma cikin Suratul Kahfi, wacce muka karanta bara, ita ma aya ɗaya a ciki, aya ta 50, aka yi bayanin ƙissar Annabi Adam. Sai a waɗannan ayoyi su kuma yanzu da muke karantawa cikin Suratun Ɗaha, sai sura ta ƙarshe cikin Suratu Sad, ita ma an yi bayani na daga aya ta 71 zuwa aya ta 85. Waɗannan ayoyi za mu yi ƙoƙari mu koma kansu, saboda ƙisar Annabi Adam tana da darasi mai yawan gaske. Darasi mai yawan gaske, musamman yadda Iblis ya yi ƙoƙari ya zama sababin fitar da shi daga aljanna, da kuma yadda ya zama abokin gaba ga 'ya'yansa har duniya ta tashi. Ba ya kamata mu a matsayinmu na 'ya'yan Adam mu karanta ƙissar don mu gane shi fa Iblis, shaiɗan, maƙiyinmu ne har yau har gobe, kuma kamata yi shi maƙiyinka ka ɗau mataki a kansa. To ba za ka san maƙiyin naka ba sai an karanta maka shi, ka san shi waye shi. A ce har sura shida an ta maimaita maganar Iblis da yadda ya yi ya ainihin zama sababin fitar Adam daga wuta alaihi salam, ya kamata daga aljanna kai, afwan, fitar da shi daga aljanna. Ya kamata mu 'ya'yan Adam mu sake karanta wannan kissa sosai. Yanzu ga ta a gabanmu, mun ji cewa ka ƙarasa nan ɗin don mu samu sharhi gaba ɗaya.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Na'am.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Na'am.
وعصى آدم ربه فغوى.
Na'am.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara. Ah, a nan ne mun karanta ba kana ina. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara. Ita aljanna ɗin nan da yake ƙoƙarin ya fitar da ku cikinta, lalle a cikinta ba za ka ji yunwa ba, sannan kuma ba za ka tsaraita ba. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Kuma lallai kai a cikinta ba za ka ji ƙishi ba, sannan ba za ka ji zafin rana ba. Fa waswasa ilaihi shaitan, ai kuwa sai shaitan ya sanya masa waswasi. Qala, ya ce, ya Adam, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, shin bana nuna maka wata bishiyar dawwama ba, wata bishiyar da in ka ci shikenan zaka dawwama cikin ni'ima, wa mulkin la yabla, da kuma mulki shi ma ka dawwama cikin mulki da ba zai ƙare ba. Wannan shine waswasi, shine ruɗu, shine gururi da ya jefa ma shi Adam alaihi salam. Fa akala minha qad badat lahuma sawatuhuma. Fa akala minha, da shi da matarsa Hawwa'u ko sai suka ci wannan bishiya. Fa badat lahuma sawatuhuma, daga nan sai tsiraicin su ya bayyana, al'aurarsu ta bayyana. Wa ɗafiƙa yaksifani alaihima min waraqil janna, daga nan suka fara lulluɓe wannan al'aura tasu daga ganyen wato ainihin da ke cikin aljanna. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, wannan ya zama sababin Adam ya saba ma ubangijinsa, fagawa, ya kuma karkace wato ainihin daga hanyar shari'a. Sun mashtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada, sannan ubangijinsa ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, dan ya tuba kuma ya karɓi tubansa, wahada, kuma ya shiryu daga wancan karkata da shaiɗan ya sa masa. Waɗannan ayoyin kafin na gaba muka kalle su, Ibn Kasir ya ce na farko dai mun ji cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ko a bayar aya a baya ɗin, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Mun yi alƙawari ko mun yi wasiya ga Adam min qablu, tun gabanin a zo a saukar mu annabi da bayanin da za a yi mai a nan, tun sadda aka halicci Adam kenan akwai abin da aka bashi na umarni, shine wanda za mu ji a cikin ayar. Amma walam najid lahu azma, ba mu sami ƙarfin wato ainihin ƙuduri na wanda aka bashi ya riƙe shi da ƙarfi ba, ko kuma bai yi haƙurin riƙewa ba, saboda duk abubuwa suna tafiya bisa ƙaddara ne na Ubangiji. Kamar yadda ya inganta a cikin hadisi, aka sami tsakanin Annabi Adam wato ainihin da Musa alaihi salam, aka sami tattaunawa cewa shi yake cewa wato kamar kai ne ka zama sababi, yake cewa anta allazi hajja Musa Adam wa qala lahu anta allazi akhrajta an-nasa min aljannati bi dhanbika. Yace ya kai Adam, kai ne, inji Musa alaihi salam yake ce mai, kai ne ka zama sababin fitar da mutane daga cikin aljanna, bi dhanbika wa shaqaitahum, da zunubin da kai ka sa mutane suka shiga cikin wahala. Qala Adam, sai Adam alaihi salam ya ce ya Musa, anta allazi istafaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi. Kai ne wanda Allah ya zaɓa da manzancin sai ya baka manzanci, sannan da zance da ya da kai kai tsaye. Saboda haka atalumuni ala amrin katabahu Allahu alayya qabla an yakhluqani, zaka zarge ni da wani abin da Allah ya rubuta shi tun kafin ya halicce ni? Kasan duk abin da suke faruwa tun kafin a halicci duniya da shekara nawa? 50,000, an riga an rubuta su da alƙalamin ƙudura, an rubuta su a Lauhul Mahfuz. Shi alƙalamin an ɗauke shi ya bushe, sai dai abubuwa su ta faruwa a zamanin su. Abinda Annabi Adam ya gaya ma Annabi Musa kenan, ya ce ya za ka zarge ni abinda tuni an rubuta shi kafin ma ni a halicce ni, au qaddarahu Allahu alayya qabla an yakhluqani, ko kuma Allah ya kaddara abin ya faru a kaina tun ma kafin ya halicce ni. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa hajja Adamu Musa. Manzo ya ce sai ya zama wato ainihin Annabi Adam ya kafa ma Musa hujja da wannan magana cewa hadhal hadisu lahu turqun fi sahihai. Wannan hadisin yana da hanyoyi na ruwaya daban cikin Bukhari da Muslim. Wato ina son gaya mana ne kisar Annabi Adam, in ka ji ta in baka yi hattara ba sai ka je kai wani laifi ko ka auka cikin wata halakar, a ce yaya, me yasa ya saba, me yasa? Abubuwa duka suna tafiya bisa kadara ta Ubangiji. Sannan kuma ƙarshe duk zaka ji inda ya nemi tuba kuma Allah ya gafarta masa. An gane da kyau. Duk irin waɗannan suna nan wurare da yawa cikin Ƙur'ani dangane da magabata, ka ji kamar sun wani laifi, ya kamata ka ji tubansu kuma ka ji gafarar da Allah ya masu. An fahimta da kyau. Kuma ka yadda da yadda abubuwa suke tafiya bisa ƙadara ta Ubangiji. Da aka halicci Adam, kamar da wasu surorin suka faɗi, wasu ayoyin nan kai tsaye sai aka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sai muka ce ma mala'iku ku yi sujuda ga Adama. Wato ainihin yaskuru ta'ala tashrifa Adam. Ana Allah yana so wato ya mana bayanin daraja da girma na Adam, wa takrimuhu wa ma fadalahu bihi ala kasirin mimman khalaqa tafdila, da irin karramawa da Allah ya masa da falala da ya mai akan fiye da dukkan halittu da ya yi, domin shi ne Allah ya halitta da hannunsa, sannan kuma ya ce mala'iku ku masa sujuda, ko kamar yadda za mu ji a cikin ayoyin. Ya ce wa qad taqaddama al-kalamu, shine waɗannan surori da na gaya mana wanda za mu bi su dalla dalla mu karanta, dan muna cikin haɗari mu 'ya'yan Adam, saboda shi shaiɗan yana nan ya roki Allah ya hore masa har tashin kiyama, kuma zai zo mana ta gaba gare mu da baya gare mu da ta ko'ina don ya ƙoƙari ya karkatar da mu. Kuma yau cikin karkata ake da yawa. Abubuwan da suke faruwa, 'yan uwa, sababin su fitinan shaiɗan ne. To shi yasa ya kamata mu karanta kisa a natse don mu ɗau darasi, mu ɗau taka tsantsan daga shi maƙiyin mu, shi Iblis kenan.
Yazkuru ta'ala fiha khalqu Adam wa amruhu al-mala'ikata bis-sujudi lahu tashrifan wa takriman. A ciki za mu ji yadda Allah ya halicci Adam, ya umarci mala'iku su yi masa sujuda ta girmamawa, ba wai sujuda irin wacce wato ainihin ake tsakanin mutane. A wannan umarni daga Allah, Allah ne ya ba su umarni su yi. In ba haka ba, ba wanda ake masujuda sai wa? Sai Allah kaɗai ake masujuda. A cikin hadisi ya inganta, annabi ya faɗi wannan. Saboda haka ba za ka kafa hujja da sujudar da mala'iku suka yi ma Adam ba, ka sami wani abin halitta ka yi mai sujuda ba, a babu. Shi sujuda ce umarni ne daga Allah, ta zama ibada, ta zama bauta kenan. Sannan kai kuma an hana ka kai ma kowa sujuda in ba mahaliccinka ba. Wa yubayyinu adawati iblisa li bani adama wa li abihim qadiman. A cikin ayoyin da wanda za mu karanta, za mu ji inda Allah ya bayanin adawa da ƙiyayya da Iblis yake da ita ga 'ya'yan Adam mu kenan, da kuma babansu shine wato ainihin Adam, ƙadiman, tun tuntuni, tun sanda aka halicci annabi Adam, tun wannan lokaci aka ce mala'iku su sujuda, fasajadu illa iblisa, kakkaf ɗinsu suka yi sujuda sai shi Iblisa. Sai aka ce aba, shi kam sai ya ƙi, ma'ana imtana a wastakbara, ya ƙi, ya girman kai. Shi yasa farkon wato laifi kenan yan uwa, a takabbur, girman kai, a ce ka yi ka ƙi. Yanzu kafirai da suka ƙi musulunta, ai kaga ƙi ne, tunda sun ƙi musulunci, dole kaga in sun mutu haka wuta za su. Duk wani wanda za a ce ga yadda Allah ya ce a yi ya ƙi, ga yadda manzo kuma ya koyar a yi ya ƙi, wannan tawaye ne. Shi ko tawaye ma Allah a nan duniya, ku ɗauki misali, ba shugaban da yake son tawaye, kowa so yake yana shugabanci a yi masa ɗa, a yi masa biyayya. To sai mahaliccinka da ya maka gabbai, shugaba kawai an sa shi ne ya zama shugabanka, ba shi ya halicce ka ba, ba shi ne ranka ke hannunsa ba, amma an ce kai masa biyayya, kar ka saba ma shugabanka in ba ya umarce ka da abin da ya saba ma Allah ba. To balle Allah mahaliccinka da ya ƙage ka, ya shirya ma gabbai, maka komai, numfashinka a hannunsa yake, kaga shi ne ya kamata. To farkon kangararre shine Iblis, aba, sai ya ƙi. Wa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Tun a nan Allah ya yi ishara ma Adam, ya nuna musu to wannan fa, kaga ba wani tawili da zaka yi ma ayan nan. Wa qulna ya Adam, muka ce ya Adam, inna haza, wannan, aka nuna Iblis kenan, aduwwun laka, maƙiyinka ne, wa li zawjika, da matarka, ya'ani Hawwa'u alaiha salam. Kaga tun a nan ya ƙi masu sujuda, to tun daga nan Allah ya ce to maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ku yadda ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, sai ku taɓi, sai ku halaka, ko kuma sai ku shiga cikin wahala, domin ashaqawa ita ce wahala kenan. Ai iyyaka an tas'a fi ikhrajika minha fa fatat'ab wa ta'in wa tashqa fi talabi rizqika. A hirɗinka shine iyaka, a kashedinka, ka yi duk abin da za ka yi na yadda zai zama sababin ya fitar da kai daga nan, za ka shiga cikin wahala, za ka shiga cikin wato ainihin wahala, fi ɗalabi rizqika, wajen wahalar neman arzikinka. A to aljanna komai gashi na ragadan, wa kulu minha ragadan ko haisu shi'tum, ku ci ku sha, ga ta nan komai, ba sai ka nemo ba, ba sai ka noma ba, ba sai kai fatauci ba. To wannan so yake ku fita daga wannan ni'ima, ku tafi inda za ku yi ta wahala wajen neman abin da za ku ci. Yau me ake ciki? Neman abin da za a ci, kuma dole ne a tashi a nema, an gane da kyau. To neman na halal ɗin shi ma bai daɗi ba, to balle kuma ka ce za a nemo na haramun, wanda shi kuma in baka hattara zai sake mai da kai can inda shi Iblis zai shiga. Allah ka tsare mu. Wa innaka hahuna fi aishin raghidin hani'in bila kulfatin wala mashaqqa. Yanzu kai Adam kana nan cikin aljanna, cikin rayuwa mai daɗi, rayuwa ta ragada, da haka Bahaushe ke cewa ko asalin kalmar Larabci ne, abu wato cikin ragada da komai gashi nan, available, ba wahala, bila kulfatin, ba sai kai wahalar nemowa ba, wala mashaqqa, babu wahala. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Lallai kai a nan aljanna Ba za ka ji yunwa ba, sannan kuma ba za ka yi tsiraici ba. Malamai suka ce innama qurina bainal ju'i wal uri, an gwama tsakanin yunwa da tsiraici, sai aka gwama su wuri guda a nan. Li'annal ju'a zillul baɗin, game ta yunwa ƙasƙanci ne na ciki, ɓoyayyen ƙasƙanci ne. A yau cikin ka in babu komai, ina zaman lafiya kuma? Ai yanzu yanzu za a ga tsiraicinka, don yanzu za ka fita dole ne ma kila har ta kai ma ka buɗi baki ka ce a san man kuma kaga tsiraici ya bayyana. Suka ce tsiraici kenan na ciki, yunwa. Wal uri kushi kuma zillil zahiri, shi kuma tufafi shine tsiraici na fili na jikinka. In babu tufafi jikinka, ai nan ma tsiraici ya bayyana. To yasa sai aka gwama su, ba yunwa babu kuma wato tsiraici a cikin aljanna. Ciki ya ɗauka a ƙoshe, sannan jiki kuma an sa mai tufafi, kaga lafiya kenan. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, ba za ka ji kishi ba a cikin gidan aljanna, ba kuma za ka ji wato rana ba, zafi. Nan tadha daga duha ne, daga lokacin da ake fara jin ɗumin rana, lokacin hantsi kenan, da rana ta ɗaga ta fara zafi, to irin wannan yanayin babu shi a gidan aljanna. Eh, wa hadhani aidan ya ce mutaqabilani, fa dhama'u harrul ba'ini wa huwa al-aqashu, wa dhuha harrul zahiri. Dama sai aka gwama waɗannan suka mutaqabilai, tsakanin kishi da shi da zafi, sai aka tara su wuri guda, su ma aka faɗa mana saboda me? Shi kishi zafi ne na ciki. In cikin ka ba ruwa kana jin kishi, me cikin yake? Zafi yake yi. To haka nan shi kuma jikinka in ka sha zafin rana, shi kuma gangar jikinka za ta ɗau zafi. Kaga kenan sai aka haɗa su, babu zafi na jiki tunda babu rana, sannan kuma babu zafi na ciki dan babu kishi. Duk wannan cikin aljanna kenan. Allah ka samu cikin aljanna. Wannan abin da aka gaya ma shi Adam a nan kenan, dan ya daɗa tabbatar ga ni'imar da ke gaban shi, kai ya yadda da waswasi na shaiɗan. Amma ina, wa waswasa ilaihi shaiɗan, sai shaiɗan ya sa masa waswasi. Waswasi shine abin da zaka ta ganin abin kamar haka ne, kamar gaske ne, ko za mu ji ayin waswasi kenan. Ba nan ma ana haka ba? Duk masu wannan yanzu ɓarnar waswasi ke ɗan sai shaiɗan ke sa masu. Idan ka je kai damfara ka samo kuɗi, za ka gina gida, za ka yi kaza, za ka ji daɗi, shi kenan, ai kila ka tuba daga baya. Haka waswasi ne wannan. In kan ka tuban ka mutu fa, sannan in kayan wani ne ka mayan mashi, tuba na baki ka zalunci wani, in baka mayan mai haƙƙi na nan sai an yi hisabi. Amma shaiɗan sai ya sa ma waswasi. Haka duk ayyukan ɓarna da kuke ganin su waswasi ne. Eh, zai je ya abin nan ɗin yarinya, ya neme ta da lalata, har a yi waswasi na shaiɗan, ba komai ka tuba ta, shikenan sai an auka an ɓarna, sannan sai ya koma yana muku dariya. Shine fa waswasa lahum shaytan, sai shaiɗan ya sanya masu, wato shaiɗan ya sa masu ilai, wato waswasi. Fa waswasa ilaihi shaytan qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi. Kun ji waswasin? Ya Adam, shin bana nuna maka ainihin, wato nuna maka, kaga ma nuna masa zai. Hausa za mu je ita bishiyar an nuna ma Adam ita, ga ta nan, kai ya yadda ya ci ta, komai a aljanna komai ya ci banda ita. Kun san jarrabawa kenan ko? Ba ga ta nan muna fama da jarrabawa ba yanzu. Matanka matanka ne, eh, ila ɗaya, biyu, uku, har huɗu duk naka ne, amma saura ba ruwanka da su. Kalli matarka kai komai, amma can ka kalla, amma ba ibtila yana nan ba yanzu a gaban mu. Duk haka jarabawa take, abin da aka hana ka to ana so ne a jarabce ka da shi. To shine a lokacin aka gaya mai, sai ya zo mashi da waswasin, shin bana nuna maka wata bishiya sunanta bishiyar dawama, in an ci shikenan za a dawama. Haka yanzu yake ma mutane waswasi, in kai kaza na ɓanna da damfara da waya za ka yi kuɗi, shikenan kuma in kai kuɗin ka huta. Haka zai nuna masu. Saboda haka ya ce wa mulkin la yabla, da mulkin da ba zai ƙare ba. Ɗan adam da son mulki ko? Eh, mulki ba zai ƙare ba. Wannan abin da shine a wata ayar can da za mu karanta zuwa Arab, wadallahu ma bi gururin, ya nuna ya ruɗe su ta hanyar ruɗu, gururi ruɗu kenan. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, Can cikin Araf da za mu karanta ya ma rantse masa, yadda ya rantse tukun. Fa qasama kuma ya rantse, inni wallahi lakuma laminan nasi, nasiha nake maku, abin da nake gaya muku, ci bishiyar nan ta dawwama ce, kuma za ku ainihin dawwama mu kaza. Duk da ya ta bin lalama irin da yadda har yanzu yake ma 'ya'yan adam, yadda yake halaka su. Shi yasa sai mu kula 'yan uwa, wato ainihin musiba ta shaiɗan tana nan, shi yasa ake cewa mu ta neman tsari da shi. Duk neman tsari a ta'awuz, wato a sallah za ka yi cikin askar ɗinka safe da maraice, ko ina yana nan, neman tsari daga fitinar shaiɗan. وقد تقدم أن الله تعالى عهد إلى آدم وزوجه أن يأكلا من كل الثمار. Ya gabata cikin can Suratul Baqara cewa Allah ya yi alkawari cewa Adam da matarsa su ci daga 'ya'yan bishiya, wala ya qaraba hadhihi shajara al muayyana, kar su yadda wannan bishiyar da aka ayyana, kar su kusance ta, fil janna, kawai mai aljanna su wata ya si abin da suke so ita kadai. A dubi nan Allah fitinar shaiɗan. Eh, haka za ka ga a yanzu mutum da matar shi da komai bai sha'awar ta, sai a zayyana mai wasu can na waje su yake kallo. Zamanin wayan nan ga sunan a waya zai ta kallo, yana jin daɗi, ga matarsa ta halal ɗinsa. Haka haka a ga gashi an bashi gidansa da waye, sai ya bar gidan ya tafi majalisa yana shirme. Duk wannan shaiɗan ne fa ke zayyanawa ƴan uwa, kuma sai ya ta nuna maka ai can ya fi daɗi, can waye ne. Matarka da zaka zauna ku fira da ita, ku ɗebe ma juna kewa, ku tattauna matsalar gida, sai ka ce majalisa zaka, ba za ta ganka ba sai dare can wajen bayan 11, bayan lokacin ita ce bacci. Ya ce falam yazal bihima iblisu hatta akala minha. Iblis bai gushe ba yana ta lallama su, yana masa rantsuwa, yana gaya mu fito can su gulle can, har sai da ya sa su suka ci. Wa kanat shajaratul khuldi, ya ce ai bishiya ce ta dawama, yani allati man akala minha khalada wa dama maksu, wanda duk ya ci zai dawwama, sannan kuma mulkin sa zai dawwama. Wa qad jaa fil hadisi dhikru shajaratul khuldi, wa qala Abu Dawud at-Tayalisi, wato ya zo cikin hadisi cewa mecece shajaratul khuldi. Nabi ya faɗi cikin hadisi Abi Huraira, ya ce inna fil jannati shajaratun yasiru ar-rakibu fi dhillaha mi'ata amin ma yaqta'uha wa hiya shajaratul khuldi. Shine bayani, wato ya zo cewa lalle a cikin aljanna akwai wata bishiya, girman bishiyar matafiyi akan abin hawansa zai ta tafiya, sai ya tafiya shekara 100 bai wuce bishiyar ba. Ita ce sai aka ce wa hiya shajaratul khuldi, ita ake kira da bishiyar dawwama. Ka duba dan al'inuwa ɗaya, tafiyar shekara 100, mahayi ingarman doki zai sai shekara 100 bai wuce ta ba. Ya jama'a, me yasa ba za mu tsaya mu nemi aljanna ba? A cikin aljanna wannan daɗin yake. A nan duniya ga ta nan, mu musamman da aka jarabce mu yanzu da ba wutan nan ma. Eh, gidan zafi, bishiyar waje tana buso iska, tana buso rana, sai ka ji ko ina zafi. Amma can inuwa kaɗai ga ta nan girmanta. Aljanna kenan ƴan uwa, Allah ka azurta mu. Shine a nan sai aka ce fa akala minha fa badal lahumu sawatuhuma, sai ko suka ci daga wannan bishiya, daga nan sai tufafinsu ya zama tsiraicin su ya bayyana. Dama haka yake shi shedan, in ya sa ka kai sako da daga nan shikenan ya kuma tsiraita ka, baka ƙara mutunci. In ya sa ka kai girba ƙarya gaba wanda kai masa ƙarya, za ka ƙara kima. Ya sa ka ci amana an baka ka ci, za ka ƙara wani kima wurin wanda ka ci amana shi? Ya sa ka zalunci wani, wanda ka zalunta za ka ƙara kima ko kai waye ne? Sai dai ya shiru kawai dan ka fi ƙarfin shi. Yanzu me yake faruwa? Kana me yake faruwa tsakanin talakawa da masu masu mulki? Ai saboda in sun zalunce su nan ba yadda suka iya, shi yasa ya kima su ta zube a gaban su. To haka ko iyalinka kana zalunta su, ba ka taɓa yin kima a wurinsu. ‘Ya'yanka kana zalunta su, maƙwabtanka, ba ka ƙara kima. To rashin kima shine zubewa mutunci, shine tsiraici. Kun gane da kyau? Banda tsiraici na tufafi wannan, akwai tsiraici na mutunci. Akwai tufafi wannan in ka rasa shi zaka tsiraita. To haka nan akwai mutunci, shine Bahaushe yake cewa mutunci madara ce. Don ka yadda ya zube shi kenan. Mutunci riga ce, in ka yadda shaiɗan keta maka shi, wallahi mutane ba su ƙara ganin darajar ka da ƙima.
A nan abin da ya musu kenan, daga nan tufafinsu ya bayyana. To, a wacce aya can cikin Bakara kun san bayan sun cin fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Ko? Adam sai ya gamu da wasu kalmomi daga Ubangijinsa wanda zai karanta ya nemi tuban Ubangiji, ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Wa ɗafiƙa a nan ko sai aka ce wa ɗafiƙa yaksifani alaihi ma min waraqil janna. Daga nan sai suka fara kuma tsinko ganyen bishiya ɗin na aljanna suna ƙoƙarin rufe al'aurarsu, tunda yanzu asiri ya toni, shi shaiɗan ya ji daɗi. Abin da yake so kenan dama ya tsiraita ka. Kana yin saɓo shi kenan ba ka ƙara ƙima shi a wurin shi, sannan kuma a wurin wanda ka zalunta ɗin ko kai saɓon a gabansu. To saboda haka sai kunya ta kama su, suka fara ɗiban ganyen bishiya na aljanna suna kare jikinsu. Shine wa ɗafiƙa yaksifani alaihima min waraqil janna. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adam alaihi salam ya nan ya saba ma ubangijinsa, fagawa, ya zama ya kauce hanya ta shiriya ta daidai. Summa ijtabahu rabbuhu. Wannan aya ita ce fatalaqa Adamu ko? Summa ijtabahu rabbuhu, sai ubangijinsa kuma ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, ya tuba. Shine can fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Shikenan fataba alaihi wahada, Allah ya shirye da shi. Wato daga nan ya kuma cewa ya zama cewa ya bar wancan, ya tuba ga Ubangiji. To sai kuma me zai biyo baya? Inda Allah ya karɓi tuban shi, ya gafarta mashi, zai ci gaba da zama cikin aljannan ko meye ne? Me Allah ya ce?
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ƙala ihbita minha jami'a. Wato ainihin sai Allah ya ce, to ku sauka ko kuma ku fita daga ita aljanna gaba ɗayanku. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku da sashi za ku zama abokan gaba, za ku zama maƙiya juna. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, to idan shiriya ta zo maku daga gare ni, wa man ittaba'a hudaya, wanda ya bi shiriya ta, wala yadhillu wala yashqa, ba zai wato taɓe ba, ba zai ɓata ba, sannan wala yashqa, kuma ba zai wahala ba. Wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya bijire ma ambatona, shine alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, lallai yana da rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, kuma gobe kiyama mu tashe shi a matsayin makaho. Ƙala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ama, ya ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, ashe a duniya na kasance ni mai gani ne. Ƙala kazalika atatka ayatuna, ai haka nan ayoyinmu suka zo maka a duniya da gargaɗi da komai ya zo maka, fa nasitaha, sai ka manta ayoyin, ka ƙi aiki da su ko kuma ka ƙi imani da su. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma haka yau za mu manta da kai. To wannan ci gaba kenan. Can shi Adam alaihi salam ya yi laifi, sababin laifin ya tuba kuma an karɓi tubansa, amma sai Allah ya ce qala ihbita minha jami'an, wato ainihin ku sauka daga gare ta gaba ɗayan ku. A wani wurin aka ce ihbidu, aka zo da jam'i, nan ko su biyu, da shi da Hawwa'u kenan. A'a, a wani wurin aka ce ihbidu, da shi Iblis ɗin, da Iblis da shi Adam, matar shi tabi'a ce gare shi, shi yasa aka ce qala ihbita, ko biyu kenan, da kai Adam Da kai Iblis ku fita, ku sauka daga ita aljanna. An ce jami'an, dukkan ku, Hauwa tana tare da kai, sun zama su uku kenan ko? To dukkan ku ku fita daga gare ta, ita aljanna. Wato min aljannati kullukum, wa qad basadna dhalika fi suratul Baqara. An yi dogon sharhi ƙarƙashin wannan a cikin suratul Baqara. Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu, sashin ku, aka ce ana nufin Adam wa zurriyatahu wa Iblis wa zurriyatahu. Shi Iblis da tashi zuriya din, shi ma Adam da tashi zuriyan, su ne za su zama ba'dukum li ba'din adu, sashi da sashi makiya. Wannan ita ce har yau gashi nan ya ga kawai mutane suna zaune kuma sai a ta gaba da juna, a ta ƙiyayya, a ta fitintunu iri-iri. Fitina ta farko, su zama musulmi wasu kafirai. Kaga daga nan dole ko ka ƙi ko ka so gaba ta ƙullu, da bambancin addini, ko kuma a'a haka kawai bambanci na ƙabila, a'a wani abu na cutar juna, duk dai ba'dukum li ba'din adu. Shi yasa ba yadda za ka kau da wannan a cikin al'umma sai ta hanyar ka nuna musu ga yadda za a bi a kau da wannan gaba. Tunda Qur'ani ya zo mana da shi, Annabi ya zo da duk abin da zai magance wani ƙiyayya da gaba tsakanin al'umma. Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Wato wani cikin magabata malaman tafsiri, Abul Aliya, ya ce hudan shine al'anbiya war rusul wal bayan, shine ko dai shiriya ta zo muku daga gare shiriya, ita ce annabawa da za a turo da manzanni da bayani da za a saukan masu na littattafai. Shine shiriyar da za ta zo cikin al'ummar shi Adam. Za a sami manzanni, za su zo da saƙo na shiriya, za su zo da bayani na gaskiya. To ko dai wannan ya zo maku, in ya zo maku, faman ittaba hudaya, wanda ya bi shiriya ta, wannan abin da za a aiko manzanni cikin zuriyar Adam alaihi salam da shiriya da littattafai da za su zo da shi, to wanda ya bi wannan shiriyar tawa, wala yadhillu, wato ainihin ba zai ɓata ba, ai la yadhillu fi dunya, a nan duniya ba zai ɓata ba, sannan wala yashqa fil akhirati, gobe kiyama ko ba zai taɓe ba, ba za a sa shi wuta ba. A nan duniya rayuwar shi ta imani, ta musulunci, ta shiriya, babu alheri yan uwa sama da ni'imar musulunci. Duk wata ni'ima da za a yi maka to bata kai ni'imar musulunci ba, dan da imani da musulunci ne za a koma waccan aljanna da Iblis ya zama sababin fitowar Adam mahaifinmu. Kuna ganewa? Da imani ne da musulunci za a koma. Shine nan bayanin a dunkule na cewa famanitta ba a hudaya fala yadhillu wala yashqa, wanda duk ya bi shiriya, za a zo ma jama'ar Adam da shiriya, su ne annabawa a cikinsu da manzanni da saƙon da za su zo da shi. To duk wanda ya bi wannan shiriyar ba zai ɓata ba a nan duniya, aka gan shi kan shiriya, kan musulunci, sannan kuma gobe kiyama ba zai taɓe ba. Haka nan Ibn Abbas ya fassara wannan wurin, ya ce wato ba zai ɓata ba a nan duniya, sannan a lahira kuma ba zai taɓe ba. To kaga wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi a yanzu, tunda ita Adam adara ce, sababi haka Allah ya kaddara ya baro aljanna, amma kuma ya tuba, sannan an buɗe ƙofa ta yadda da shi da zuri'arsa za su koma cikin aljanna. Shine abin da muka ji a cikin wannan ayar da muka karanta yanzu, cewa fa in ma ya'tiyannakum minni hudan wa man ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Ƙofa an buɗe ta zuwa shi Adam da mu zuriyarsa za mu koma aljanna. Amma mecece? Shine shiriya da Allah zai aiko cikin al'ummarsa ta manzanni. Mu manzon mu sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo mana da shi na Qur'ani, abin da ya zo da shi na hadisi, wanda duk ya riƙe a nan duniya zai sami shiriya, ba zai ɓata ba, ba zai ɓata ba. Duk wanda kaga ya ɓata, ya bar Qur'ani, ya bar sunnan manzo, ya kama wata hanya daban. Sannan duk wanda ya bi Qur'ani, ya bi manzo, ya bi shiriya, da gobe kuma kiyama ba zai taɓe ba, zai shiga aljanna. Saboda haka shikenan, ka daina tunanin me yasa Adam ya fito, me yasa ya ci kaza, wannan ka daina wannan, an wuce wannan magana, ya riga ya faru. Abin da ke gaban ka yanzu abin da aka faɗi ne a ayan nan. Idan shiriya ta ta zo, wanda ya bi shiriya ta shikenan ba zai ɓata ba, ba zai kuma taɓe ba. Allah ka sa mu gane wannan. Wa man a'rada an zikiri, wannan ci gaba ne, wanda ya bijire ma ambato na, ai khalafa amri, Wa ma anzaltuhu ala rasuli a arada anhu wa tanasahu wa akhadha min ghairihi hudahu. Haji magana Ibn Kasir. Ma'anar me a arada an zikiri, ma'ana khalafa amri kenan, wanda ya bijire ma ambatona. Azzikiru a nan shine alqur'ani. Khalafa aka ce amri, ya saba ma umarni na inji Allah. Wa ma anzaltuhu ala rasuli, da abin da na saukar da shi ga manzona. Me aka saukar ma manzo? Alqur'ani. Duk mun gane wannan ko? Eh, a arada anhu, ya bijire ma qur'ani, ya juya ma qur'ani baya. Wata nasahu, ya manta da qur'ani da gangan, shine tanasi. Amma kai mantuwa, amma mantuwa ganganci, ba wai mantuwa ta gaske ba. Wa khaza min ghairihi hudahu, ya nemi ya ɗauki wata shiriya ko shiriya ba daga shi alƙur'anin ba. Eh, wasu shirme da za a kawo wanda yau muke ta fama da su, ga su nan, mutum ya ɗauka daga nan zai tsinci shiriya. Wanda dai wannan me sakamakon shi? Ga amsa na: fa inna lahu ma'ishatan banka, lallai yana cikin, zai zama cikin rayuwa ta kunci. Bankan fi duniya, kunci a nan duniya. Fala tuma'anina lahu walan sharaha li sadrihi. Malam Ibnu Kasir ya ce a nan duniya ba zai sami natsuwa ba. Eh, shine zan rayuwar kunci, ba zai sami natsuwa ba, sannan ba zai sami yalwar ƙirji ba. Ka san yalwar ƙirji shine ba hankali kwance, ba wani abu da ke sa shi ya kasa bacci, ya sami ƙoda nafsiya, ya kasa natsuwa, ya kasa jin daɗi, ya sai ya sha ƙwaya, sai ya afa, sai an mai allura, duk gashi nan. To wannan abubuwan duk ba zai same su ba, ruwan shi kawai duniya, mecece duniya? Ya sami kwanciyar hankali, ya yi imani, ya yi ibadar shi, ɗan abin da ya samu ya yi na duk shi ne. To ba zai sami damuwa ba, zai sami natsuwa. Saboda me? Ba zai kuma me, wato ainihin wanda ya shiga cikin kunci ba zai sami natsuwa ba, ba zai kuma sami yalwar ƙirji babban. Sadruhu dayyiqun harajin li dalalatihi, kirjinsa zai zama cikin kunci, zai zama cikin wato wani irin bata, ba don komai ba saboda me? Batar da yake a ciki, cikin kunci, zayyiqun wa harajin. Ga haraj da haraj da zayyiq duk abu guda ne. Eh, wa in tana'ama zahiruhu wa labisa ma sha'a wa akala ma sha'a wa sakana haisu sha'a. Kaji wata magana, zai zama cikin kunci kirjinsa, zuciyarsa ake nufi, da rayuwarsa, ko da ko yana cikin ni'ima, yana maya-maya cikin ni'ima. Eh, wata na'ama zahiruhu, a zahirinsa ana gani yana cikin ni'ima. Wa labisa ma sha'a, yana sanya irin tufafin da yake so. Wa akala ma sha'a, yana cin abin da yake so. Wa sakana haisu sha'a, yana zama inda yake so, gida gashi nan ba dama. Duk waɗannan koda a zahiri kana ganin su, ya ce fa in, wato fa inna qalbahu ma lam yakhlus ila al-yaqini wal huda fa huwa fi qalaqin wa hiyaratin wa shakkin. Koda zaka gan shi, wato fa inna qalbahu, zuciyarsa, ma lam yakhlus ila al-yaqini wal huda, muddin zuciyarsa ba ta da tsantsar yaqini na imani da shiriya, ya ce fa huwa fi qalaqin, zaka same cikin damuwa, eh, wa hiyara, cikin ɗimuwa, wa shakkin, cikin shakka. Ko da fa duk waɗancan nemomi kana ganin shi, ba shi ke faruwa ba ne yanzu. Zaka gani wanda suke da aƙida ta ilmaniyun, aƙida ta kafirai, aƙida ta munafukai, sai ka ga gashi nan yana jin shi kamar ya tara duk duniyar nan, ya me ya komai, amma ina. Kuna fahimta da kyau? Yana kai a nesa ji kake kamar cikin daɗi yake, gida fantame yana kwanciya da ya ga dama, gashi nan a kwanta ma can, a tafi can, ai me. Amma wallahi in dai ya fanɗare ma Qur'ani, ya fanɗare ma abin da aka sauka ma manzo, fa inna lahu ma'ishatan banka, yana cikin rayuwa ta kunci, zuciyarsa ba cikin jin daɗi yake ba. Shine zaka ga ake ta fama yanzu, ce fala yazalu fi raibatin yataraddadu fa haza min dankil ma'ishati. Ba zai gushe ba yana cikin kai kawo da shakka da kokwanto. Shine irin zaka ga addinin yana mashi wani riƙon kai na kashi, yana ma masu addinin masu kallon ko talauci ne ma yasa suke riƙe da addinin.
Shi gani yake dukiyar da yake da ita da samun da yake da shi kamar shi kenan jin daɗi. Wallahi sai kaga an hana mashi jin daɗin. Kai da Allah ya azurta ka da imani da ɗan abin da Allah ya baka, sai ga kana cikin kwanciyar hankali, ka ci ka sha, kai baccinka, ka tafi neman halallinka, dare ka koma kai kwanciyarka. Wannan abin da zai baka wannan shine kar ka yadda ka bijire ma Qur'ani. In ko ka bijire mai, to ga sakamakon nan kamar yadda muka ji Ibn Kasir ya ƙara mana bayani. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Ga bugu da ƙari, a nan duniya ya rayu rayuwa mai kunci, ko da kana ganin shi na jin ya sare duniya, amma tun da ya bijire ma Qur'ani za a zare mashi jin daɗin rayuwar duniya. Sannan kuma gobe kiyama mu tashe shi makaho. Irin manyan malaman tafsiri su Mujahid tabi'i kenan, su Abu Salih Wasuddi suka ce ma'anar shi la hajata lahu. Wato yawmal qiyamati a'ama zai tashi kenan la hajata lahu, bai da wata buƙata saboda ya zama makaho. Ikrima ko ya ce wato umiyun, wato umiya alaihi kulla shay'in illa jahannama. Komai za a makantar da shi, bai ganin komai sai jahannama. Jahannama ita tunda nan zai shiga, ita dole zai ganta. Wa ya tamilu an yakuna al-muradu annahu yub'asu aw yusharu ila an-nari a'ama a'mal basari wal basirati aidan. Wasu malaman suka ce fassara tana iya ɗauka za a tashe shi ne makaho na basira da na ido. Da idansa da ganinsa da kuma zuciyarsa sun ji sun makance. Sai kenan wa nashiruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan. Wata aya cikin suratul, wato cikin suratul Isra, haka Allah ya ce gobe kiyama za mu tashe su, wato fuskokinsu suna a makance da ba sa ga a makance, ga su bebaye, ga su kurame. Allah ya ce ma'awahum jahannama, makomarsu ita ce jahannama. Kullama khabat zidnahum sa'ira, isar da talafa daga ruruwar da take sai mu sake rura ta. Kenan ita wajen shiga jahannama ba za su makance ba, za su ganta, amma in ba jahannama ba komai su makance. In aka tashi mai irin wannan hali wanda ya bijire ma Qur'ani a nan duniya, duniyar ta ba daɗi, can kuma a tashe shi makaho, sai ce rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji dan me ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basiran fid dunya, bayan a duniya na kasance ni mai gani ne. Ba haka ba ne? Kafiran nan yanzu a fi su gani, basira ta kere-kere, technology, kimiyya, fasaha, waye, duk Allah ya ba su wannan ganin ido tar mazazai, da ƙwaƙwalwa ta basira kere-kere, amma wannan bai sa sun san Allah ba. In dai har suka mutu ba su yi imani ba, ga abin da za a ba su amsa. Dan za su ce ya ka tashe ni makaho ya Ubangiji? Sai Allah ya ce qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha, haka nan ayoyina suka zo maka a nan duniya sai ka manta su, ka ƙi aiki da su ko ma ka ƙi imani da su. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma haka yau a nan duniya, a nan lahira za mu manta da kai. Alamma aralta an ayatin lahi wa amaltuha mu'amalata man lam yazkurha ba'du, ko wato ba'da balagiha ilaika, za mu yi maka mu'amala irin mu'amala da kai mana a duniya. Mun aiko da ayoyinmu ta hannun manzanninmu, ka yadda da su, ka yi imani da su, ka yi aiki da su, ka ƙi, ka mu'amalance su, ka manta da su. Irin wannan mu'amalar yau kai ma za mu yi maka a nan duniya, wato a nan lahira. Yadda ka manta da ayoyinmu a can, to kai ma nan haka, wato za mu manta da kai yadda ka manta da su. Wato tanasaitaha wa aratta anha wa ghafaltaha, ka manta da su, ka gafala, ka watsar da su. Kazalika al-yawma nu'amiluka mu'amalata man yansaka, kuma za maka mu'amala irin mu'amala da kai mana. Wannan fa Allah ke wannan maganar fa. A duniya mun aiko da ayoyinmu da manzanninmu su gaya muku ku aiki ku yadda, ka ƙi ka bijire, to kai ma yau haka za maka mu'amala. Shi yasa fal yawma nansahum kama nasu liqa'ana liqa'a yawmihim haza. Cikin sura Araf Allah ya ce, Allah zai ce fal yawma nansahum, a yau za mu manta da su. Allah na mantuwa ne? Allah zai ƙyale su kawai. Kama nasu liqa'a yawmihim haza, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan ranar ta yau, ga ta ranar kiyama. Ba manta da su cikin azaba, cikin fushi na Ubangiji. Ya ƴan uwa, shine malamai suke cewa fa innal jaza'a min jinsil amal. Irin aikin da kai, to irin shi fa za a yi maka. A nan duniya An ce ka bi Allah, ka bi manzo, ka bi Ƙur'ani, ka ƙi ka kangare. Ana ta wa'azi ba dare ba rana, ta gidajen rediyo, talabijin, ta social media, ta ko'ina yau wa'azi ba inda bai shiga ba. Amma mutum ya kangare, ya ƙeƙashe, ya ƙi ji, ya kangare ma Ƙur'ani. Wallahi Allah ya ce haka za a yi mai, shi ma za a manta da shi gobe kiyama. Kuma rayuwar ma nan ba daɗi yanzu wanda suke fanɗararri nan daɗi suke ji? Yanzu masu tsare mutane sannan su karɓi kuɗin fansa su shiga jeji da su, daɗi suke ji? Ka taɓa jin gidan wani ɗan kidnapping gashi an nuna gidan shi ne da AC da komai yana shaƙatawa, kuma sunan shi kenan, ya je ya da gidan ya kwanta, an san shi? Kullum yana nan suna ƴan zille-zille da jami'an tsaro, kuma radda ta ci, radda kuma ajalin shi ya zo, shi kenan a harbe shi. To ina daɗi a nan? Ina daɗin kuɗin da ka karɓa ba naka ba? Haka duk abubuwa suke ga su nan, duk abu nan. Wato ƴan uwa, Ƙur'ani dan Allah mu ta ƙoƙari muna karanta shi, muna fahimta abin da ke cikin shi, fiƙihun da ke cikin shi. To na ga kamar an nuna mana lokaci, sai mu tsaya nan wurin. Gobe insha Allah muka zo sai mu karanto ababen da muka fa'idanta a ayoyin, sannan kuma sai mu koma mu karanto ayoyin cikin suratul A'raf da na Baƙara da na cikin suratul Hijri da na cikin suratul Sad, mu haɗa da wannan, sai mu ga kafin dai kwanakin su ƙare muna da rai da kuma zuwa kai ƙarshen sura ɗin, mu gani mun hahaɗa, mu gani kwanakin da ke gabanmu. Abin da muke fata, mu wa'aztu da abin da muke ji, mu zama darasi muke ɗauka kullum, darasi na karatu da kuma na mu je mu ɗabbaka shi, mu aiki da shi. Allah ka haskaka zukatanmu da imani, haskaka zukatanmu da ilimi. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu. Allah ka sa Ƙur'ani ya zama gatanmu. Wannan wata da muke ciki, alkhairan da ke ciki, Allah ka haɗa mu da su. Masu neman addu'a duka, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, na gida da na asibiti, Allah ka tashi kafaɗarsu. Masu aikowa da rashin lafiya ya masu addu'a, Allah ka san su, Allah ka tashi kafaɗansu. Haka nan masu larurori na buƙatu daban-daban, Allah ka fi mu sani. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ya Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe na musulmi. Duk inda ake neman musulmi da sharri, Allah ka mayar da sharrin ga masu shi. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka danka alkhairi ga masu neman mu da alkhairi, ka tsare mu da duk masu neman su cuce mu a addinin mu da rayuwar mu da zaman mu, zamantakewar mu. Wannan yanki namu, Allah ka ba shi zaman lafiya. Matasan mu, Allah ka shirya mana da su, Allah ka ba su abin yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.